Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin littafinmu mai suna Zinatu, wanda Queen Mimi ta wallafa, ni Hafsat Idris nake karanto muku. Idan ba ku manta ba, mun tsaya ne inda Haidar ya zauna kan tirisita yana murmushi don ya tuno da irin farfara idon da Zee ke yi, duk da bai san na meye take yi ba. To a nan muka tsaya, yanzu ko za mu ci gaba. Ƙarar kiɗa ne ya gauraye ɗaukacin gidan har ma da waje. Nan 'yan mata suka motsa. Gano Zee ne a tsakiyar fili sai rawa take tana yi, manyan 'yan mata na ture ta. Kujeru ne birjik, ga amarya can gefe an yi decoration ɗin wajen. Su Anisa, Munai da Zee na ta giggiwa. A gajiye Zee ta yi bayan gidan neman ruwa domin tana jin ƙishi. Lokacin yana zaune kan kujera yana danna waya. Ɗago kan da zai ya gano ta, wani murmushi ya saki, kan ya je ta bar gun, a baya ya bi ta. Wajen rawa ta shige, dama gwanar iya rawa ce. Daga can nesa ta tsaya yana kallonta sai shafa gefen fuskarsa yake yi. 6:30, idanuwan Zee suka yi tsuru-tsuru ganin ana ta tafiya lokacin Haidar ya fito zai tafi masallaci. Ya gano su a daidai kusa da motarsa. Zee tana ganinsa ta sunkuyar da kai. Haidar ya murmusa ya buɗe motar ya yi musu alama da su shiga. Wani kunyarsa Zee ta ji, yana tuƙi yana kallonta. Ci gaba ya yana kallonta, zo ku ga yadda jikin Zee ke ɓari saboda yau ne rana ta farko da wani namiji ke mata irin wannan kallon. Ya sunanku? Shiru, ba su ce komai ba. Ya ce, ke da kike zaune ɓarayin dama. Take kuma watso musu tambaya. Munai ta raɗa wa Zee, yau mun kawo kanmu motar nan. Zee ta ɗago daradaran idanuwanta alama tsiwa na cinta, sunana Zinatu. Ya ce, suna mai kyau. Haka Munai ta yi mursisi ta ƙi faɗar sunanta. Haka suka yi ta mai kwatance har ya zo unguwarsu ya sauke su ya tafi. Zee ta cire takalmanta da duk sun sa ƙafarta ta ƙage ta shige gida. Shigarta gida ta hau ba su Mom labari. Sadiq da ke zaune yana drawing ya ce, Zee, amma kin kwaso kuɗi a gun rawa ko? Kai an gaya ma da yanzu ce, ai na daina. Tun a bikin Karimatu ban kuma ba. Mom ta ce, Zee, ai haka nake so. Dariya Sadiq ya yi mata gwalo tare da ce mata za su je Nijar biki, amma ban da ita. Haɗa rai tai, Mom da gaske? Mom ta yi dariya, eh mana, ko kin manta sauran wata 3 bikin. Ina da biki. Tsalle ta daka, Mom lokacin ai mun yi holiday. Na dai gaya miki, Allah kika kuma janyo faɗa ba za mu da ke ba. Haidar kuwa tun ganinsa da Zina ya kamu da ƙaunarta. Daram ta zauna a zuciyarsa. Yau kwana 2 kenan da haɗuwarsa amma ya kasa cire ta a cikin zuciyarsa, sai dai kawai a ga yana murmushi. Yau ma da ta kasance ranar Talata yana zaune kan dining yana kurɓan tea suna hira da Mami. Shiru ya yi, can Mami ta ce, a'a my Haidar, ya na ga ka yi shiru? Sumarsa ya shafa, Mami wallahi mota na ne ya lalace, kuma injin ya samu matsala. Ok, ai da kai magana ba sai Audu direba ya kai ma gyara ba. Tashi yayi ta bi shi da kallo yanda yake tafiya a kasalance. Shiru tai ta ɗau phone nata tana waya da mutanenta. Haidar ɗa ne a gidan Alhaji Maidala, shahararren mai kuɗi ne da ya yi suna a faɗin jihar Jigawa da ma garuruwan da ke kewayenta. Matarsa ɗaya Hajiya Zahra, sai 'ya'yansu biyu, Haidar da Husna. Husna daidai sa'ar Zee ce, ita ma a yanzu haka tana SS1 ne tana boarding school, wanda Haidar ya gama university ɗinsa a ƙasar Malaysia. A yanzu haka dai bai daɗe da dawowa ba. Mahaifinsu shekarar shi 2 da rasuwa a sanadin hatsarin mota. Hajiya ke tafi da dukiyarsu da yake 'yar business ce, sai kamfaninsa da ƙanin baban Haidar ke tafi da shi wanda jiran Haidar ake ya shiga 25 years a danƙa mai, wannan kenan. Yau ta kama Sunday, Haidar ya makance a kan Zee. Tunaninta ya yi mai yawa. Sabuwar motarsa ya hau wanda jiya aka kawo mai ita, bai zame ko ina ba sai unguwarsu. Tsayawa ya can nesa da gidan nasu.
Yana cikin mota ya fito ya duba bodin ɗin motarsa, ya sa T-shirt white da black jeans, ga sumarsa na shining. Haidar kenan, ma'abocin tsafta, sam a tsarinsa bai son farar mace, shi ya sa farat ɗaya Zee ta tafi da shi. Yana tsaye sai ga Zee sun fito ita da Sadi za su Islamiyya. Ƙura mata ido ya yi daga can nesa, Sadi sai juye-juye take, ta yi tuntuɓe da wani dutse. Zee ta juyo, "Dalla ki riƙa ganin gabanki," nan ta kai mata rankwashi a kai. Haɗa rai Sadi ta yi, "Me nai miki ya Zee? Ba mom ta hana ki ranƙwashinmu ba?" "Eh na ji, ai ba kya kallon gabanki, a sanadin ki je ki ji ciwo a ce na bar ki, wallahi ko kuma ki koma ki tafi da Sadiq." Suna tafiya tana zungurar Sadi, da gudu ta koma gida, "Allah na fasa jerawa da ke." Wani juya ido ta yi, ta fi nono fari yarinya, dama hana ni sauri kike. Haidar na gefe sai murmushi yake, duk abin da take burge sa take. Ganin ta zo dab da shi za ta wuce tana ta mita ya bi ta da ido. Motarsa ya shige ya figa ya bar unguwar yana tafiya yana murmushi da zarar ya tuno yadda Zee ke juya idanunta. Yana son ya ga tai fari da ido, kai shi komi Zee ta yi burge shi take. Gidan su abokinsa ya zarce direct da ke Lowcost. Lokacin KB ya fito zai fita. Suka haɗu suna hira. KB ke ce mai gun budurwarsa za shi, nan Haidar ya yi murmushi. "Ni ma dai ku daina min tsiya, na samo wata ɗanyar baby, yarinyar ta haɗu, amma sai dai yarinya ce sosai, ba za ta fi shekara 15.5 ba." Dariya KB ya sa, "Kun daidaita kenan." KB har da buga ƙafa, "Ai wasan yara ne wannan, ina laifin ka nemi 'yar 20." Tsaki ya yi, "Daɗina da kai KB sai mutum ya kawo ma magana ka tsaya kana dariya. 15 ai ta san so, ni kam a haka nake son ta, ni ɗin ai ba wani babba ba ne, ita ce daidai ni. Yanzu ka san me, na rasa yadda zan na gaya mata, da alama yarinyar ba lallai a barta ta fara soyayya yanzu ba, wallahi gashi tunaninta ya min yawa." KB ya dafa kafaɗarsa, "Cool down Haidar, zan zo gida mu yi shawara, kar ka ji komai." Motar Haidar suka shiga suka tafi. Washegari da yamma, zuwan Zina Islamiyya ta shiga ajinsu da ƙarfinta, Malam Haruna da ke ajin yana musu ƙari. Zina ta gaida shi ta je ta zauna, ta buɗe Alƙur'aninta tana sauraro. "Zina," Malam Haruna ya yi mata izini da ta iso gaban allo. Haka ta taso wasu daga cikin 'yan ajin nasu suka fara sunkuyar da kai suna dariya. "Oya Zina, karanto haddar da na baki." Bismillah ta fara, nan ta fara karantowa tun daga inda ya ba su, haka ta yi ta karantowa har ma ta wuce inda ya ce su tsaya, sai da ya tsaida ta. Sannan ta ɗaga manyan idanunta ta kalli 'yan ajin. "Attakabir," ya ce su yi mata. Ta koma ta zauna. Haidar da ke tsaye bakin wani supermarket shi da KB, wayar KB ta yi ruri ya ɗaga, daga can mamansa ta ce ya je ya ɗauko Khadija a Islamiyya. Bayan sun gama wayar KB ya kalli Haidar, "Please aboki, zo ka miƙa ni na ɗauko Khadi daga Islamiyya." Shiga motar suka yi ya ja suka tafi. Ƙarfe 6, a daidai lokacin aka tashi su Zee, sun fito Kubura ta ce, "Yau su Wa'e an kawo hadda." Dariya suka sa, Zee da ke bayansu ta yi ƙwafa Munai ta ce, "Zee kar ki kula su." Anisa ta ce, "Please Zee ki ƙyale su, ai kun san ba na barin ta kwana, wallahi sai na tanka." Dafa kafaɗar Kubura ta yi ta ce, "Kubsi kike kowa me na ji kina faɗa?" Taɓe baki ta yi, "Abin da mutum ya ji shi nake faɗa. Wallahi yau sai kin gane wa kika yi wa haka, ni kin san ba kanwar lasa ba ce." Kubura ta kai wa Zee mari ta ce, "Kan na gane kurena ke ki fara gane naki." Dafa kuncinta ta yi ta baiwa Anisa Ƙur'anin. Kubura ba ta yi aune ba Zee ta kai mata duka, nan da nan suka hau faɗa. Sam Zee ta ƙi yarda su yi dambe sai cacar baki suke sun cika gun. Daidai lokacin wani malami ya raba su. Zuuu motar Haidar ta tsaya direct idonsa ya sauka a kan Zee da ke ta faɗa tana hararar Kubura. Murmushi ya saki ganin yadda ta yi mai kyau. KB da ke kusa da shi ya ce, "Mutumin."
Ya taɓa shi firgigit ya juyo. Ga fa bebin can. Nan Kebi ya ware idon yana son ganinta. Zee da ke ta haɗa rai suka zo ta gaban motar suka wuce. Haidar ya ce, "Ka ga waccan cakulat ɗin? Ita ce." Kebi ya ce, "Amma fa yarinyar ta yi wallahi, kalarta ta yi, amma she is very young." Haidar ya ce, "Ba ta nan da shekara 2 ka ga big girl." Kebi ya sa dariya, na ga yadda za a yi wannan love ɗin. Haka suka ɗauki ƙanwar Kebi suka wuce gida. Yau Haidar ke shirin tafiya China kan wani course da zai je ya yo a kan business. Saboda Mami so take ya fara tafiyar da harkar dukiyarsa sabida ba shi ya karanta ba. Ba haka ya so ba, saboda ya fi so kan ya tafi ya kafa gwamnatinsa a gun Zee. Tunani ya yi ya basar, a ganinsa yarinya ce. Yana zaune kan stool yana gyara takalminsa, wani tunani ya yi, ya ɗauki wayansa ya latso layin Kebi ƙir. Kebi na guga ya ɗau wayar. Haidar ya ce, "Kebi, ka san dai jibi zan tafi China. To ka san har yanzu ban tunkari wannan cakulat ɗin ba. Kaga kuma bana so na tafi ban san matsayana ba, wallahi na makabce a soyayyar yarinyar." Dariya Kebi ya sa, "Haidar, wannan fa ba wani abin tashin hankali ba ne, wannan yarinyar she is young, har ka je ka dawo, daram za ka ganta." Look Kebi, a bari ya huce shi ke kawo da rabon wani. Idan ba za ka ban idea ba please chapter close. Ok sorry aboki, yanzu ka saurare ni around 6 p.m. kaga sai mu je gidan nasu ko? Ok na gode, sai yanzu kai magana. Nan suka kashe waya a tare. Haidar har ɗan wani daɗi-daɗi ya ji, ya tashi ya fice side ɗin mom nasa, har wani ɗan tsalle yake. Zina zaune a kan kujera tana gyara ɗan kunnaye wanda ta fara saidawa, don Allah ya yi ta akwai son ta ga tana sana'a. Irin ƙananan 'yan kunnayen nan ne da zobuna Anty Bara ta aiko mata da su daga Kano, daman ta yi mata alƙawari. Munai ce ta yi sallama, Mom da ke kicin ta amsa, tsugunnawa ta yi ta gaida ita ta amsa, "Zee na nan kuwa?" Eh Munai, tana nan a falo. Haka ta shiga tsalle Zee ta yi ta runguma Munai da ƙarfi ta ce, "Ke na fara sai da ɗan kunnaye da zobe." Mom da ke tsakar gida ta ce, "Zee, wannan ƙarar fa, ki fa nutsu na gaya miki." Yi haƙuri Mom. Munai da ke ta jujjuya ɗan kunnayen ta ce, "Zee, yanzu kina ƙaramar ki za ki fara saye da sayarwa?" Eh mana Munai, to meye, ni kam wallahi ina sha'awar business idan na girma. Kin ga yanzu na samu anti ta aikon, don Allah ki kai wa mama ta sai miki. Dariya Munai ta sa, wai ba a fara siya ba ne? Eh mana, to zan kai mata ta sai min. Yauwa, kin ga mu je gidan Abu mai kitso, da wuya ki ga ba a saya ba tunda mata na shiga. Eh haka ne, amma da wuya Mom ta bar ni. Kin san tun faɗan da muka yi da Zulaiha a gidan Abu lokacin da na je kitso, Mom ta hana ni zuwa. Za mu je a hakan gobe in an taso daga Islamiyya mu biya. Eh hakan za a yi. Tashi Munai ta yi ta ɗau ɗan kunne ɗaya kan za ta kawo mata kuɗin. To masu saurare, duka-duka a nan zan tsaya da karanto muku wannan littafi mai suna Zinatu. Ni Hafsat nake karanto muku. Sai gobe idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan littafi. Na gode.